Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 43. Daga can gefen yayanta Safiya ta zauna ta soma gayar da Baba Murtala. Ya dube ta da kulawa ya ce, Safiya ɗiyata, gani da kaina na rako mamanku tana baki haƙuri, tana neman afuwarki. Laifi ne an miki kuma an san an miki, amma ki tuna Ubangiji yana son bayinsa masu afuwa. Ba sai an dawo da abin da ya wuce ba, afuwarki ake nema. Kin ji Safiya? Safiya na hawaye da mamakin halin Baba Murtala. A baya ta ci albashin har abada ba za ta yafe wa mama ba, amma a yau albarkacin wannan ƙaramin uba na kishiyarta ta dubi idanun mama ta ce, Mama na yafe miki albarkacin Baba Bello da Baba Murtala. Allah ya ji kan baba da rahama. Baba Murtala ya shiga sanya Safiya albarka. Mama da jan jiki take son isa ga Safiya don ta rungume ta. Ya shiga yi ma Safiya alama da kansa da ta karasa inda mama take. Baba Murtala ya ce, to alhamdulillah, ina fatan daga yau komai ya wuce insha Allah. Maganar kome fa, me kuka yanke? A karo na so ba adadi, ga mu mun zo da kokon barar mu muna neman komen Safiya gidan uban yarta. Wani abu makamancin na baya ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Ya shake nuna Safiya da bakinsa ya ce wa Baba Murtala, har yanzu ba mu da sai akan hakan. Ni ko su malam sai abin da Safifi ta yanke makanta tunda ita ce mai zaman auren. Safiya ta isa ga mama don rage mata wahalar jan kafa da take ta ce, Mama na yafe miki duniya da lahira, Allah ya ƙara miki lafiya. Akan maganar kome da Baba Murtala ya ƙara tadowa, Safiya ta ce babu wannan maganar yanzu. Abin da ke tsakaninta da mama ta yafe, shi ma Zayyan ta yafe, amma an riga an saka aurenta da ɗan uwanta. Baba Murtala bai tsaurara ba tunda ya samu sun yafe wa mama, ya ce a kawo masa amaryarsa Ayatollah ya bata kuɗin cefane. Safiya ta bar falon sannan ta turo maman Ada don ta kai musu aya. Yau ne da dabara da hila da wayo da naci mama ta samu ta ɗauki aya. Yar Zayyan da Safiya finally a hannunta, sai ga hawaye sun tsinke mata. Lallai baban Safiya ya iya saka suna, an haifa mata ayar Allah. Yadda mama ta kankame aya kamar ba za ta bar ta a gidan ba, ta tsinci kanta cikin matsananciyar soyayyar yarinyar. Ƙaunar yarinyar ke ta huda zuciya da ɓargon Hajiya Fatu kamar bata taɓa samun jikoki ba sai a kanta. Baba Murtala ya ce su saida tunda ya bai mata takwaransa Shahid Estate, to ita ma aya ya bata gidansa na Abuja halak malak na Katamfi. Zai damƙa document ɗin ga Safiya ba Zayyan ba. Hatta ya shak jikinsa ya yi sanyi da karamcin Alhaji Murtala. Waɗannan su ne abokai na gari, ababen buƙata, waɗanda za su ji gaba da zumunci har bayan ran abokansu, su tsaya akan rayuwar iyalin abokan nasu. Da Asabe ta dawo aiki yau, ya shak ya kwashe komai da ya faru bata nan ya labarta mata. Asabe ta ce, ina son abin da Safiya ta yi, wato tsaya akan magana ɗaya, amma ina tsoron wani abu ɗaya. A can gidan Baba Murtala da suka koma suka tarar da Zayyan ya zo Lagos a ranar. Mama da Baba suka zauna da shi suka bashi labarin komai da ya wakana yau a gidan Sheikh. Safiya ta yafe wa mama, amma maganar komen aurensu ta ce babu. Mama ta ce, ni wace ce da zan tausasa ta? Baffa na gama nawa yaƙin saura naka. Ni dai ina maka fatan alkhairi da addu'a. Idan Safiya da dawowarta alkhairi ne, Allah ya sasanta ku, ya karkato da zuciyarta. Aka ce zuciya bata da ƙashi. Hajiya Nana tana ganin duk abin da yake faruwa sai da ta kasa shiru ta kira Aziza a waya ta ce, ni na taɓa ganin mutum mai zuciyar kare irin babanki? Aziza ta zaro ido ta ce, Momi, me ya faru da daɗi ɗin? Baban nawa ne mai zuciyar kare? Hajiya Nana ta ce, yo uban da baya kishin nasa sam, ai zuciyar kare ya canye. Yana nan ya zuge yana miki bikon kishiya. Shi da uwar Zayyan suna nan duk sun lalace a biko ana jan sa a ƙasa. Budar bakin Aziza sai cewa ta yi, to ni mom, ai gara ta dawo din yafi min alkhairi, ni kaɗai na san abin da tafiyar ta ya haifar min. In har bata dawo ba, to ni gara a raba aure na da Zayyan, don wallahi ma ba zan iya zama baya bani haƙƙina ba. In kuma ba so kuke in koma bin masu wanki da gugar gidan nan ba. Hajiya Nana Salati ta da ƙarfi tana cewa, Aziza kanki ɗaya kuwa, Allah ya yaye miki rashin kunya da rashin kan gadonki, ya baki lafiya don wallahi baki da lissafi. Ya kama sauran kwana 3 ɗaurin auren Safiya, amma kamar ba masu shirin angwancewa ba, ba intimacy a tsakaninsu irin na masu shirin shiga rayuwa. Akwai abubuwa da yawa da yake so su tattauna, kamar da ta zaɓa ya ajiye ta tsakanin Yobe da Rivers, amma rashin sakin jikinta da shi ya hana shi kawo magana. Wannan zuwan da ya yi yau, Harun ya zo Lagos ne da dakakkiyar zuciya, ya zo da niyyar fitowa Safiya a namijinsa sak ba ɗan uwa ba. Ma'ana yau Harun ya zo ne da fuskar soyayya da neman yardar soyayya daga amaryar tasa. Yana so su fahimci juna, ya cire duk wani alkunya da yake saka a tsakaninsa da Safiya. Haka ma ita ma yana so ta cire. Ita ma dai Safiya yau da aka ce ga Harun ya zo, bata ji ɓacin rai a ranta irin na baya ba. For the first time da ta tsaya ta yi tunanin yin kwalliya domin tarbarsa. Ta kammala sanya ɗan kunne da ta ɗaura necklace a wuyanta kenan Asabe ta shigo ɗakin ta kawo mata wayarta da ta saka a caji. Ganin kwalliyarsa da Safiya ta cancaɗa yau sai da Asabe ta tafa hannu cikin farin cikin kyakkyawan sauyin da ta gani yau ta ce, Iye, kaga amarya ta ango, yanzu na ga amarya ta soma fitowa amarya. Masha Allah, ko ke fa Safifin yayan Sheikh. Da jin kunya sosai Safiya ta yi ma Anty Asabe sallama ta wuce falon wajen Harun. Safiya ta shigo fuskarta a sake, hatta fararen haƙoranta yau Harun ya gansu. Ya sha mamaki da ya ji ta tambaye shi takwaranta Safiya, Tasnim da Aisha. Ashe Safiya har sunan yaransa baki ɗaya ta sani. Ita kam Safiya ta ji ne a bakin Ammi, takan ji sunan yaran a bakin Ammi ne in suna waya da Harun ɗin. Takan zayyano sunan yaran ta ce a ba su su gaisa ɗaya bayan ɗaya. Shi da kansa ya yi noticing canjin ta yau, da jin daɗin hakan sosai a fuskarsa ya ce, "Safiya, kin yi kyau." Har ya bata kunya saboda kallon sha'awar da yake mata. Ta zauna kujera mai kallon tasa, ta rusuna tana gaida shi kafin hira ta fara samun muhalli kaɗan kaɗan. Yau Harun labarin rayuwar shi yake bata gaba ɗaya, ya ce, "A duk tsayin rayuwar tasowar mu gida ɗaya, na tabbata baki san komai a kaina ba. Kamar yadda kika sani, sunana Harun. Safiya, tunda na taso ban san iyayena ba. Na buɗe ido ne na ganni a gaban malam a matsayin almajirinsa tare da matarsa Ami, uwar kyautatawa kowane almajirin malam da ke gabansa. Amma kyautatawar Ami gare ni is exceptional akan ta kowane almajirin malam. Allah ya haɗa jininmu, wataƙila don bata fara haihuwa da wuri ba, wataƙila kuma don ko bayan da ta fara haihuwar ku Allah bai nufe ta da samun namiji ba. Banda yayanku Ridwan da ke gabanta, wanda daga baya ne na gane ba ɗanta ba ne shi ma. Hakan bai shafi kulawa da take nuna a kaina ba, musamman da kowane almajirin malam kan je ganin gida a lokacin shuka da lokacin girbi, amma banda ni. Ban san kowa nawa ba bayan sunan garinmu, wato Gaidam. Malam ya gaya mana cewa da aka kawo masa ni almajiranci ba wanda ya ƙara waiwayowa kaina har na zama saurayi. Mu'amalata da yayanki Ridwan a lokacin da muna yara irin ta oga da ubangidansa ce. Domin Ridwan ɗinki tun a lokacin baya sake mini, yana dai treating ɗina fairly, wato baya takura min, bai kuma haɗa kai da ni ba a matsayina na almajirin gidansu. So tari ma ni yake saka in wanke masa kayansa ko in goge. Makarantar sakandare ma ba ɗaya muka halarta ba, lokacin da gwamnati ta zo za ta kan malaman addinin birnin Katsina suka shigo har garin Ɗandume suke fatawar a saka almajirai a makarantar boko. To shine malam ya ba da sunana suka kai ni kwalejin fasaha da kimiyya ta Dawakin Tofa a jihar Kano. Yayanki Ridwan already yana gaba da ni don ya daɗe da fara karatun sakandare a kwalejin ilimin shari'ar Musulunci da ƙarshen Larabci da malam ya kai shi a birnin Sokoto. Ridwan ya tafi Qatar ta hanyar tagomashin karatun scholarship da wani almajirin malam mai muƙami a gwamnati ya samar masa. Ni kuma bayan gama haddata da sauke manyan littattafan addini a hannun malam, na samu tallafin karatu na cikin gida, domestic scholarship, a jami'ar Najeriya Nsukka, inda na je na nazarci petrochemical engineering a duka first and second degree. Sai a daidai wannan lokacin ne Allah ya kaddara na haɗu da iyayena a Gaidam ta hanyar wani ƙanin mahaifina da ya zo daga baya ya shaidawa malam da jimawa mahaifina ya rasu sama da shekaru 30, bayan ya sa an kawo ni Ɗandume almajiranci, an yasar da ni a makarantar allo. Tun ina ɗan shekaru 10, su kuma ba san ina ɗan aiken ya kai ni ba, har sai da malam ya je wani taron addini a garin Gaidam. Hira ce ta haɗa su da ƙanin mahaifin nawa a gurin taron. Shine malam yake bashi labari a kaina cewa tun shekaru 30 da suka gabata akwai ɗan garin Gaidam a hannunsa da ya karɓi almajirancinsa, har kuma wannan lokacin mahaifinsa ko wani nasa bai taɓa juyowa ba. To zance ya yi nisa a tsakaninsu har suka gane ɗan ɗan uwansa ne Dalhatu mai rasuwa. Ƙanin mahaifin nawa ya tambaye shi sunan yaron, malam ya gaya masa, shi kuma ya sanar da shi komai akan rasuwar babansa tun bayan ya aika ni Ɗandume. Mahaifiyata kuwa dama tuni ina shekaru 3 ta kwanta dama. Dalilin da ya sa ya aika ni almajiranci kenan, don ya tsere da ni daga zaluncin matar uba wadda ke azabtar da ƙuruciyata a lokacin. In taƙaice miki, a haka na haɗu da dangina na uwa da uba a Gaidam. Dukansu talakawa ne da ke cikin rufin asiri. Babu jimawa ƙanin mahaifin nawa ya bani auren ɗiyarsa Ambashir, wadda ta kammala NCE a lokacin. Safiya, na girma cikin soyayyarki wadda Allah bai taɓa bani ikon furtawa ba, ko in ce na girma da inferiority complex akan soyayyarki. Kullum ina jin cewa ban isa ba, ban kai na aure ki ba. Allah shi ne shaida, ban taɓa son wani abu a duniya sama da ke ba, kuma ban taɓa rasa wani abu yayi affecting ɗina psychologically and socially kamar auren Safiya ba. Rana ɗaya na samu labarin an ba da aurenki wa wani Zayyan. Na yi Allah wadai da koron bakina, don ni tun a lokacin tsammani nake akwai soyayya tsakaninki da yayanki Ridwan, shi za a baiwa aurenki. In na yi la'akari da irin kusancin da ke tsakaninku, ashe ban sani ba kallon kitse nake yi wa rogo, domin sai bayan da Zayyan ya yi min ƙwaf ɗaya ne na gane cewa babu komai tsakaninki da Sheikh sai zumunci, tun da gashi an tsallake shi an baiwa bare. Na auri Ambashir bayan na farfaɗo daga naushin da aurenki ya yi min, na kuma sha baƙar wahala kafin na iya saka ta a raina. Biyayyarta da hankalinta da yawan ibadarta sun taimaka mata wajen samar mata da muhalli bayan na 'yan uwantaka da ta haɗa mu.
Haihuwar mu ta farko na sa ma 'yar sunanki, wato Safiya, wadda kullum na kalla ko na kira ta gabana sai na tuno ki. Na tuno son da na yi miki, kuma tana tuna miki ƙwarai da irin ƙuruciyarki, don kusan halin ku ɗaya na hutsanci. Safiya ga turjiya, ga rigima, ga rashin barin ko ta kwana. Mai bi mata ita ce Tasmin, sai autarsa Aisha. An Bashir tana da labarin ki fiye da yadda kike zato. Ta san cewa a rashin ki na aure ta, kuma muka zauna lafiya cikin soyayya. Akwai abin da An Bashir ta taka wanda ya sa zaman mu ya ɗore kuma muke mutunta shi, shine haƙuri. Da duk wani weakness ɗina ko kuskure na. Ta san komai a kanki, kuma ko da na gaya mata batun mutuwar aurenki, ita ce ta ƙarfafe ni da in cire inferiority complex ɗin da na jima da saka a zuciyata a kanki. Wannan karon in gwada sa'ata ko da ta hanyar Aminu. Da haka ina da kyakkyawan fatan cewa An Bashir ba za ta baki matsala a zama da ni ba Safiya, duk da cewa ba gari ɗaya zan ajiye ku ba. A nan Injiniya Harun ya dubi Safiya da ɗan murmushi ya ce, "Ina fatan yanzu kin gama sanin Harun ciki da bai. Ina roƙon alfarmar ki cigaba da riƙon Aya a gidana har girmanta." Har Harun ya gama bata labarinsa, Safiya idonta na bisa wayarta, tana kuma sauraron shi, amma zuciyarta bata tare da shi. Ta tafi ga wani baƙon tunani na daban mai neman fasa mata zuciya da kwanya. Tunaninta ya tafi ga yadda nan gaba za ta iya haɗa jiki da sunan auratayya da shi ko waninsa. Alhalin bata taɓa tunanin saka wani ɗa namiji a ranta da jikinta da irin hakan ba. Kai, bata taɓa mafarkin physical contact da Harun ko waninsa ba. Bata taɓa sha'awar wani ɗa namiji a duniya ba bayan Zayyan ba. Tunanin da ya sa ta ambatar sunan Allah a fili kuma da ƙarfi. Ya Sattaru Suturkal Jamil, wanda hakan ya sa shi ɗan dakatawa da magana domin ya fahimci Safiya dai tana jin sa ne, amma ruhinta baya tare da shi, she's lost a cikin wani tunanin. Ganin hakan ya sa ya ce mata zai wuce masaukinsa ya kwanta ya huta. Ya lura she is occupied da wani tunanin daban, gobe kafin ya wuce Yobe gun baffansa zai shigo su yi sallama. Zayyan ya kai goro ya kai mari a tsakiyar ƙayataccen falonsa. Tun bayan gama wayarsu da mama ya kasa zama ya kasa tsayuwa, ya kuma kulle ƙofar shigowa falonsa don ma kada Aziza ta zo ta dame shi. Wadda a safiyar ranar wani al'amari mafi muni ya afku tsakaninsu, mai tsananin da ya kai shi ga tunanin ɗaukar matakin ƙaurace mata ko sakinta. A bar ta batun maganar cin arzikin Baba Murtala haka, in ya ci gaba da yi mata uzuri da Baba Murtala tana abin da ta ga dama, wata ran za a haifi nadama mara amfani. Sai dai kuma anya zai iya ƙara sakin mace a rayuwarsa, ko da da wasa ne ko da kuskure, duba da abin da sakin macen ya janyo masa a rayuwarsa har yau kuma ya kasa gyara kuskuren. Kwanaki 3 baya kaɗan Aziza ta ce masa za ta asibiti, daga baya ta kira shi ta ce masa an bata bed rest na kwana 2. Haka nan zuciyarsa ta ki kwanciya da wannan kwana 2n da ta ce za ta yi, don bai ga alamun wani ciwo a tare da ita ba, don haka ya bari ta tafi da kamar rabin awa kafin ya ɗau mota ya bi bayan su. Asibitin da ya san Aziza na zuwa, wanda private ne mai tsada, can ya bi su. Yana shiga harabar asibitin da Azumi ya fara cin karo a reception, tana ta fama da rigimar Shahid da ke ta kukan ta kai shi gun Daddy. Aiko yana hango shi yayi wata zilliya daga hannun Azumi, saura kaɗan ya faɗo ƙasa. Dole ta sauke shi a ƙasa ya taka da gudu suka yi zo mu gama da babansa, ya ɗauke shi a kafaɗunsa. Azumi ta tsuguna tana gaida shi, bai amsa ba ya tambaye ta ko ina maman Shahid. Sai ta yi masa nuni da ofishin likitan da ta shiga. Bai san me yasa ya ji gabansa ya hau faɗuwa ba lokacin da ya doshi ofishin Dr. Kenny. Ofisan da ke kula da fice da shigen marasa lafiya a ofishin likitan kuma ya miƙe ya tafi don kai fayil ɗin Aziza record room. Kawai Zayan ya samu kansa da sa kai ofishin tare da buɗe ƙofar cikin nutsuwa wadda aka bari slightly ajar. Amma bai shigar da gangar jikinsa ba. Jiya ana gardandami tsakanin likita da Aziza. Likitan na cewa sai da yardar mijinki zan juya miki mahaifa. Ita kuma tana cewa ai in dai shine ba zai taɓa yarda ba. Ita kuma ta riga ta tsorata da sake haihuwa da shi, kada ta ƙara haifo ɗa mai laluran irin wanda ta haifa na baya, cerebral palsy. Ta ce, "Likita, ka faɗi ko me kake so kawai zan biya ka, na yi maka alƙawari sai abin da ka yanka min, in dai ka yarda za ka yi min aikin nan yau." Likitan da ke kallonsa kamar tsohon maye ya ce, "Hajiya, ba za ka iya biya na ba domin bana buƙatar kuɗin ki ne." Ta ce, "To me kake so?" Likitan wanda ba Bahaushe ba ne amma ya ɗage Hausa ya ce mata, babu kunya ba tsoron Allah, duk da kasancewarsa ba ɗan addinin ta ba, ya ce, "Hajiya, I only want to have you here." Ya nuna mata gadon ɗora marasa lafiya, sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ka bani kanka, make love with me even once. Zan baki mamaki Hajiya, you are extraordinarily beautiful and looking youngishly ravishing." Aziza ta dabarbarce don duk iskancin ta rabonta da bin wani namiji da sunan iskanci tun bayan aurenta. Likitan ya taso yana takawa zuwa gabanta, amma ko motsi ta kasa sai jikinta da ya fara rawa. Har likitan ya iso gabanta tana zaune a kujerar da ke fuskantar teburinsa. Wata zuciya na ce mata ta yarda, Yaushe rabon Zayyan da gamsar da ita, in ma ta samu da roƙo da zub da kai da naci ya kula ta. To ko ya tara da ita kamar akan dole yake yi. Ai tun bayan tafiyar matarsa even his sexual behavior ya canza, in ma ta ɗan samu sauƙi kenan ya ɗan kula ta. Sheɗan ya ci gaba da buga Aziza gangarsa yana ƙawata mata halittar sheɗanin arnan likitan, tana kamanta shi da Zayyan ɗinta. Ko kafar Zayyan ba zai kama ba, amma ai shi ya jawo mata. A ƙarshe zuciyarta ta amince mata akan ta yarda kawai komai ta fanjama fanjam, ko don ta share wa ranta kewar Zayyan, ta kuma huce haushin da Zayyan ke guma mata akan abin da yake haƙƙinta ne yanzu, amma sai ta zub da ajinta ta ja kanta ta roƙe shi da kuka da hawaye, shi ma kuma ko ta yi hakan ba lallai ta samu yadda take so ba. Aziza ta san cewa tana da halittar nymphomania, amma bata san ta yi mata tsananin da har za ta iya cin amanar aure ba sai yau. Duk iskancinta ya tsaya a Zayyan tun rabuwarta da tsohon saurayinta na makaranta a ƙasar Cyprus, wanda shi ya fara lalata ta, don haka ta shiga ruɗani tsakanin amincewa ko a'a. A ƙarshe ta yanke shawarar amincewa. Aziza na shirin bai ma likita amsa cikin faɗawa tarkon sheɗan a wannan ɗan takaitaccen lokacin Zayyan ya bankaɗo ƙofar ofishin da wani irin ƙarfi da kuzari. Likita na ƙoƙarin kama hannun Aziza da ke zaune gabansa cikin kujera tana makyarkyata na tsoro da rashin sabo. Zayyan ya furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", wanda ya sa Aziza juyowa zuwa bakin ƙofa cikin kaɗuwa, tsoro da firgici. Sai ga Zayyan a bayansu, wanda bata san tsayin lokacin da ya ɗauka tsaye a wurin ba. A wannan lokacin Zayyan ba abin da ya tuna sai ayar Ubangiji da take cewa, waɗanda idan musiba ta same su ke ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na haka ita kaɗai ya maimaita har sau uku idonsa cikin na Aziza, wadda tsabar faɗuwar da ta yi da ganinsa a lokacin yasa sai kawai ta miƙe tsaye zumbur ta kurma ihu na babu gaira babu dalili. Tsabar firgicin da ta shiga da tashin hankalin zai sa ta tara wa kanta mutane. Da sassarfa Zayyan ya juya ya bar ofis ɗin. Absent minded Aziza ta biyo shi da gudu babu ko takalmi. Shi kuma likitan ya yi tsamo-tsamo a inda yake kamar tsumma a cikin mai, ba abin da yake ji sai kariya ɗinsa. Don da alama mijinta ne kuma babban mutum ne, amma ba wai nadamar abin da ya so ya aikata ba, don ba yau ya fara neman matan auren ba. Ko kafin ta fito harabar asibitin domin ta cin masa, tuni ya yi mugun ribas ya karci ƙasa da motarsa Brabus ya bar cikin gate ɗin asibitin. Ko Shahid tun da ya baiwa Azumi shi a reception bai ƙara waiwaya ba. To fa shine tun da ya shigo falonsa ya kulle kansa bai ƙara fita ba, sai faman Safa da Marwa, ya kasa tsaye ya kasa zaune, ya kasa ma kowane irin tunani, ya rasa kowane irin hukunci da zai yanke wa zaman aurensa. Maganar ya saki Aziza ita tafi komai zauna masa a rai, amma ko ya ci gaba da zama da ita a wannan abin da ya ji ya kuma gani ba zai ƙara bashi kwanciyar hankali a cikin aurenta ba. A wannan karon zai janye tsakaninsa da Baba Murtala ne ya ci mutuncinta. Addininsa, tsarkin zuri'arsa da darajar aurensa yake ji. Magana ya ƙyale wannan deadly kuskure na Aziza saboda Baba Murtala ma bata taso ba. Magana ce ta tsakaninsa da mutuncinsa da kuma amanar shi kansa Baba Murtala ɗin da take tafin hannunsa. Baba Murtala bai rufe shi ba, kuma har ga Allah ba shi da haƙƙinsa, tunda tun rashin tashin farko ya gaya masa Aziza ba ta ƙwarai bace a cikin 'ya'yansa, amma ya biye ƙawar zuciyarsa ya ce ya ji ya gani. Yana cikin wannan mawuyacin halin sai ga wayar Baba Murtala, kamar ba zai ɗauka ba sai dai ya lallashi zuciyarsa ya fi ƙarfinta sannan ya ɗauka, duk da baya cikin mood na iya yin magana. Kamar Baba Murtala ya san haka, bai nemi gaisuwarsa ko jin maganarsa ba ya ce, "Zayyan, alhamdulillah, finally gani ga Safiya ga mamanku a gaban yayanta Sheikh." Numfashin Zayyan har tururi yake, ƙirjinsa kuwa neman rabewa gida biyu yake. Wataƙila matan nan guda biyu su ne ajalinsa, domin Baba Murtala ya ci gaba da gaya masa cewa, "Finally Safiya ta yafe wa Hajiya Fatu duniya da lahira, amma kai ta ce har abada ba za ta dawo maka ba. Sannan ta ce tana so ka bar mata riƙon 'yarta har zuwa aurenta. Zancen da nake maka yanzu ga katin ɗaurin aurenta a hannuna ni da Hajiya Fatu. Sauran kwana 3 a ɗaura mata aure da wani ɗan gidansu mai suna Harun." Baba Murtala ya rufe zancensa cikin tausasa murya da cewa, "Ka yi haƙuri ka ji ko? Ka fawwala wa Allah tunda ya riga ya rubuta iyakar zamanka da Safiya kenan. Ni kuma ko 'yar wa kake son ka ƙara aure? Ko mata uku ne a rana ɗaya Zayyan ka je ka nemo aurensu. Na yi maka alƙawarin yi maka walicci da biya maka sadakin aurensu." Baba Murtala bai jira cewarsa ba, amma yana iya jin saukar numfashin Zayyan ta cikin wayar, wanda ke sabka da sauri da sauri kamar na mai ciwon asma. Sai kawai baban ya kashe wayarsa saboda tausayin Zayyan ya ji ya ratsa ƙoƙon ransa. Musamman yau da ya samu yin arangama face to face shi ma da Safiya ɗiyar Alaramma Usman Ladan Ɗandume, ya san cewa Zayyan ya yi rashin mata ɗaya a duniya. Hakika wannan ita ce matar da kowane uba zai so ɗansa ya aura, ga natsuwa ga ilimi da hankali da sanin ciwon kai. Uwa uba ta fito daga tsatso na gari, ta samu tarbiyyar addinin Musulunci da ta dattijan iyaye gwargwado waɗanda babu duniya a ransu sam.
Sai bai ga laifin marigayi Bello Rafin Daɗi ba da ya so wa ɗansa rayuwa da ita, shi kuma ya biye wa fitinanniyar uwarsa suka tasa ta a gaba har suka kai ta bango. Ya yi iya abin da zai iya don ganin Safiya ta dawo, amma a wannan gaɓar ya fidda hannunsa, ba zai iya jayayya da hukuncin Ubangiji ba, kuma ba zai takura wa iyayenta ba.